يا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا. لك الحمد والشكر والمسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم ارزقنا الحكمة وفصل الخطاب. ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu a wannan majalisi mai ɗumbin albarka, ba don komai ba sai don farin ciki da samuwar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya zama an gode ma Allah mu ce alhamdulillah. Ƙara gode ma Allah da cewa alhamdulillah. Gode ma Allah mu ƙara cewa alhamdulillah. Mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya mana ni'ima mai yawa wanda ba za mu iya irga su ba. Wanda daga cikin ni'imar da Allah subhanahu wataala ya mana shine Allah subhanahu wataala yi mu cikin mutane, bai yi mu cikin dabbobi ba. Domin ga daman Allah ne in ya ga dama yi mu cikin dutsuna ko yi mu cikin dabbobi, amma sai Allah ya yi mu cikin mutane. To wannan ya isa mu gode masa saboda wannan ni'imar da ya mana. Da aka shi ma mu ce alhamdulillah. Wanda kuma Allah subhanahu wataala bayan ya mana haka ya sanya mu daga cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mu ne al'umman da annabawan Allah suke so su zama cikin mu. Ba mu Allah ya samu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka wannan ya ishe mu alfahari kuma abin jin daɗi ne gare mu. Wanda aka shi ma muna godiya ga Allah subhanahu wataala domin ni'ima. Wanda kuma daga cikin ni'imar da Allah ya mana, Allah ya sanya mu a cikin masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah bai yi mu cikin irin wancan mutanen ba, wanda ƙoƙarin su ne su hana mu taron maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na da san kowa ya gane su. To mu Allah bai yi mu cikin su ba, Allah ya yi mu cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala da wannan ni'ima ta mana. Wanda kullum muna faɗa kuma muna ƙara faɗa cewa maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jami'a ce wanda ba wata jami'a kamar ta a duniya gabaki ɗaya. Domin a maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne muke ji kowane magana za a mana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake mana. Amma a jami'o'i ne sai dai a ce yau a yi a ɗan faɗa maka akan manzon Allah, amma gobe akan me za a maka, sai a ce ko za a maka akan society ko wani abu. Amma maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi kawai za a faɗa mana. Wanda kuma cin jarabawar mu na wannan jami'a na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mu koyi da abin da muke ji malaman mu suna faɗa mana. Duk an maulidi ne muke jin malaman mu za su faɗa mana ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan ne malaman mu suke faɗa mana kyautar manzon Allah da wasu abubuwa da suke ta'alluki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abun da ya kamata mu yi in mun ji sun faɗa mana sai mu yi koyi da abun da suke faɗa. In an ce manzon Allah mai gaskiya ne, wasu yanzu sai ga an faɗa haka ba shi yasa in ya koma gida kuma ya ƙarya ba. Bayan gashi masoyan manzon Allah an faɗa mishi manzon Allah mai kyauta, an je can kuma ga abin da aka yi. To cin jarabawar mu shine mu dinga aikata ko mu dinga musulta abin da malaman mu suke faɗa mana a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk fannin da ka ɗauko ka ce za ka yi magana a kan shi, to fanni ne wanda ko da za a yi shekara fiye da 10 ne kai Allah ko yadda za a yi duk kwanakin da za a yi duk shekarun da za a yi, ka ce wai kai za ka yi magana a kan manzon Allah, kana ganin a wannan kwanakin ko a wannan watannin ko a wannan shekarun za ka gama komai, to wannan magana ce kawai za ta shiga kan ne da fitina. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk maganar da za a yi akan shi magana ne wanda ba ta da ƙarshe. Yanzu muka ɗauki falala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kace za ka yi magana akan falalansa, in wannan taron za a yi awa 10 ne, to sai a wuce ba a gama magana akan falatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi shi ne da falaloli masu yawa, wanda alƙur'ani mai girma an ka duba za ga cewa ayoyi da yawa suna magana akan falala na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin alƙur'ani mai girma cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, cewa ya rasulullahi mun aiko ka ne domin ka zama rahma ga talikai. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka gashi na rahama ne gare mu, wanda da ba duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to da Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da mu gabaki ɗaya, domin maganganun da muke faɗa da zunuban da muke yi. Amma saboda manzon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yake ɗaga mana ƙafa. Domin a wancan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafiran lokacin suka ce, wai kai ya Muhammad, kana faɗa mana akwai wuta akwai aljanna, in dai akwai su a kawo wutan mana mu gani da gaske ne, mun halartar da mu da ita ma yarda. Suke ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kale su, bai ce musu komai ba. Sai Allah ya saukar da wannan aya cewa wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah subhanahu wataala ba zai musu azaba ba, kuma ga manzon Allah yana cikin su, Allah ya musu azaba. Allah ya ce ba zai wannan ba. Kaga to dan alfarma ma muka ce kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaga da ba dan shi ba, kaga da sai da Allah ya azaba. Amma tun da manzon Allah yana nan sai Allah ya kare mu, Allah ya daga mana kafa. Wanda da wani annabin ne ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, dan Allah ya halakar da wannan al'umma. Ga mutanen annabi Musa da suka ce wai kai Musa kana faɗa mana Allah, wa ina Allah? Yanzu mutanen annabi Musa sai Allah ya saukar da tsawa, dukkan su kafse da suka mutu. Annabi Musa ya roƙa Allah ya ce Allah, Allah bayan ka ne, Allah ka taimaka, Allah ka raya su. Su ba suka zo suka jaye wannan al'amarin, amma yana roƙon Allah, Allah ya raya su. Kaga Allah bai kakkauta musu ba. Ga san mudawa suke ganin su manya ne, kai duka kawai za su mutum ai su katin katin ne. Da suka nuna ma Allah haka, mai Allah musu, sai Allah ya kifa su, Allah ya halakar da su. Amma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ya ce kaza, wannan ya ce bai kaza, wannan ya ce kaza, amma Allah subhanahu wataala saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya dinga daga kafa, Allah ya dinga daga kafa to da kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin. Kaga hakan yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma mai Allah ya ce kuma arsalnaka illa rahmatan, kuma ya tabbata shi din rahama ne ga talakai. Kuma wannan falala ne daga cikin falaloli na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah subhanahu wa ta'ala faddalahu wa azzamahu wa sharafahu wa bajjalahu ala sa'iril anbiya'i wal mursalin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Allah sai ya ɗaukaka shi, ya fifita shi. Darajar manzon Allah ta bibici darajar dukkan kowane annabawa da manzanni. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ɗan gatan Allah. Wanda abin da zai ƙara tabbatar mana da haka shine idan mun duba Alƙur'ani za mu ga yadda Allah subhanahu wata'ala yake kiran sunan sauran annabawa daban, da yadda Allah yake kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za mu ga shi ma da bambanci. Annabi Adam ba shine abul bashar ba, baban dukkanin kowane mutum a duniya. To amma mu duba Alƙur'ani da Allah zai mishi magana, mai Allah ya ce qala ya Adam sukun anta wa zawjuka janna. Allah ya faɗi sunan shi uku Adamu. Ga annabi Musa da Allah subhanahu wa ta'ala zai mishi magana, mai Allah ya ce ya Musa inni tsafaituka ala nas. Allah ya faɗi sunan shi ya Musa, ya kai Musa. Allah ya faɗi sunan shi cewa Musa. Da Allah subhanahu wa ta'ala zai magana da annabi Ibrahim, wanda annabi Ibrahim shine gadan annabawa. Idan ka fara daga annabi Adam ka zo kan annabi Ibrahim, to daga annabi Ibrahim sauran annabawan sai in ka je ka dawo bin Ibrahim shine gadan annabawa. Amma da Allah zai magana shi ne Allah ya ce qala ya Ibrahim a'rid an haza.
Allah ya faɗi sunan shi. Allah bai ce ba ya rasulina ba, sai Allah ya ce Ibrahim. Allah ya faɗi sunan shi. Za mu ta Alƙur'ani yawancin annabawan Allah zai faɗi sunan su, Allah yana faɗin zallan sunan su. Kuma lokacin da Allah subhanahu wataala Allah ya faɗa cewa ya Nuhu bi salami minna, da Allah zai magana da annabi Nuhu, ya ce ne muka ce mu annabi mu, Allah ya ce ya kai Nuhu, Allah ya faɗi zallan sunansa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah zai magana da shi, sai Allah subhanahu wataala yana faɗan ko abdihi ko ya ce ko nabiyi, haka Allah subhanahu wataala yake faɗan sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar inda Allah subhanahu wataala ya ce a cikin Alƙur'ani, subhanallazi asra bi abdihi. Allah bai ce subhanallazi asra bi Muhammad ba, sai ya ce abdihi, bawansa. Kuma manzon Allah sunan da ya fi so a duniya shine ka ce mishi Abdullah. To kuma ka san Alƙur'ani Allah ya ce abdihi, ka san ba da kai ake ba, kuma ka san ba da Annabi Musa ake ba, kuma ka san da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake. To manzon Allah muna jin wannan aya mun san tsakanin shi da annaba akwai bambanci. Muna ganin nan za mu gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ɗan gatan Allah. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda Alƙur'ani Allah subhanahu wataala yake cewa Taha. A suratul Yasin Allah mai ce mishi Yasin. Kana jin wannan kare sun ba da Annabi Musa ake ba, ka dai san ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake. Allah subhanahu wataala Alƙur'ani yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Ya ayyuhan nabiyyu, Allah ya kira manzon Allah cewa ya annabi mu. Wannan yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanda Allah yake kiran sunansa
Yin shiru. Saurara.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda Allah yake kiran sunansa da yadda yake kiran sunan annabawa akwai bambanci. Duk da Alƙur'ani akwai guraren da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa Muhammad, wanda wannan gurare Allah ya faɗa sunan manzon Allah da cewa Muhammad saboda sauran mutane ko kafirai za su iya cewa ai Allah subhanahu wa ta'ala zai ce ya ayyuhal muddassir, ai ni ne muddassir ɗin nan, mutum ya fara cewa shi ne. To ka gani, amma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi sunan manzon Allah cewa Muhammad, don kafirai za su iya zuwa ɗan sannan su ce ai ni ne. A'a, sai Allah subhanahu wa ta'ala Alƙur'ani ya faɗi sunan manzon Allah. To duk wanda ya ce shi ne, to mu Alƙur'ani Allah ya ce Muhammad, to kai Muhammad ne, kaga sai mu kora shi. Wani ya ce ai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ce ai shi ne nabiyun nan. To sai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Muhammad a cikin Alƙur'ani, nan kan wani ya ce shi ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin shi ba wani mai sunan shi, ba wanda zai ce yana da sunan shi. To kaga da Allah subhanahu wa ta'ala Alƙur'ani ya ce Muhammad Rasulullah, to sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah Annabi Muhammadu manzo ne na Allah. To dan Allah kana ganin za a samu wanda zai ce shi wannan Muhammadin? Babu shi. Saboda a wancan lokacin ba wani mai suna Muhammadu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka duk wanda ya zo mana tuƙi tuƙi da sandan shi waya shi ne Muhammadu nan, to da gora za mu kora shi mu ce tashi ga mu, dama akwai wani Muhammad ne in banda manzon Annabi Muhammadu. To kaga kenan da Allah ya ce Muhammadu Rasulullah kai ake nufi, ba wanda ke da sunan sai shi, haka kenan dai shi ake nufi. Yasa Allah Alƙur'ani ya faɗa mana haka. Wanda daga guraren da Allah subhanahu wataala Alƙur'ani ya faɗa sunan manzon Allah, akwai inda Allah subhanahu wataala ya ce ma kana Muhammadan aba ahadin min rijalikum walakin rasulillahi wa khataman nabiyyin. Allah ya faɗi wannan sunan ne saboda kawai wani ya tunanin ko dai shine Muhammadu nan, sai Allah kai ya ta shine manzon Allah, sai Allah ya ce Muhammad, dan a gane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Wanda akwai ayoyi da yawa Alƙur'ani inda Allah subhanahu wataala ya faɗa mana sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Muhammad. Wanda wannan yadda dai muka faɗa ba wai nuna cewa Allah ya ɗauka manzon Allah kamar ɗaya wani da sauran annabawa. Wannan sautan kafirai ne Allah yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka.
Saboda aka magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk yanda za a yi, duk lokacin da za a ci, ba za a ce komai ba. Ko ka ce wai kayi rabin kogo, ko ka ce kayi kwatanta, ba za ka taɓa wannan ba. To da magana akan manzon Allah al'amari ne mai faɗi, al'amari ne mai tsawo da bai da ƙarke. Wanda sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad suna ne wanda a wancan lokacin sai mai tsarki ake samun shi wannan suna, domin sunan tsarkakakken suna ne, domin sunan daga Allah subhanahu wa ta'ala aka tsago shi. Allah ya tsago da sunan shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai sa sai tsarkake yake samun wannan suna, kamar yadda amin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa shuqqa lahu min ismihi liyujillahu wa zul arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Yace an tsago sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad daga Mahmud, wanda shi Ubangiji al'arshi shi Mahmud ne, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Muhammad. Kaga sunan tsarkakakken suna ne. To a wancan lokacin ba wanda zai ce ai shi ne. To sai fa bayan wafatin manzon Allah ne, to lokacin da manzon Allah yake nan sahabbai suke sama ƴaƴansu sunan Muhammad, domin kafirai ko wanda ba musulmai ba sunan da suka fi tsana shine suka Muhammad. Amma kuma dole sai sun gani don a littattafansu me sifofin manzon Allah da cewa annabin ƙarshen zamani Muhammadu yana nan zuwa. To su kuma in suka ga wannan sunan, to nan ne haushin sai ke tashi. Wata rana an yi wani mutum, shi mutumin nan ba musulmi ba ne, yana karanta littattafansu sai ga an rubuta Muhammad, sai ta haushi ya yage kuma ya jefar, ya rufe littafin, ya ma jefar da littafin saboda ya ji haushi. Wai dan an sa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gobe da ta yi zai karanta daga sunan Muhammad Muhammad na manzon Allah ya ninku to so biyar ne ma. A ya ƙara ya shagewa, ya ƙara jefar da littafin, ya zawo shi. Wata goben ne zai ga sha biyar, a ya ƙara jefarwa. Ana nan ana nan, ya duk inda ya fito kai siffofinsa yake gani. Ya ce kai, wannan suna wannan mutumin in na tsaya yayyagewa to wata rana har bangon littafin komai ko siffofin shi zai koma. Amma tun da Allah ya kaddara zai musulunta, sai wani tunani ya ce ah, amma wannan in ba manzon Allah ba, in ba mu zo da Allah ba, waye za ka yanke sunan shi gobe ka zo ka ga ya ƙaru? Ka san wannan mutumin Allah ya zaɓe shi. Sai gane cewa ka da gaske ne fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah. Mutumin nan ya shirya ya ce mutanensa to fa zai je musulunta, in za su biyo shi su biyo shi. Suka ce kai da hankalinka ka ɗau, na wasu na so su ba shi shawara. Na mutum ya hau doki suna kaɗan tsaya na ba ma da kansu yake ba, kawai ya ja doki sai garin Madina ya je musulunta. Da ya je garin Madina sai ya haɗu da wani daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya haɗu da wani sami daga cikin sabbin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin sahabbai suna jimamin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi bai san da haka ba, bai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ba. Sahabbai lokacin suna jimami na rasuwar manzon Allah, sai ya haɗu da wannan sahabi sai ya ce to ni na zo ne in musulunta a wan annabin ƙarshen zamani, wanda wannan sabon shine Salman al-Farisi. To daɗi da Salman al-Farisi, Salman al-Farisi yana cikin jimamin rasuwar manzon Allah, kuma gashi wannan wanda ba musulmi ba ya tuna mishi da manzon Allah ka, kuma ya zai yi tunda ya ce musulunta zai yi. Shi kuma gashi Salman al-Farisi baya so ya ce mishi ya rasu, da in ya ce mishi haka zai iya cewa a ta addinin ya ƙara kenan, ai shi kenan. Sai ya ce to ya zai yi da shi, to amma ba ya kai shi gun Sayyidina Aliyu. Sai ya riƙe hannunsa, Salman al-Farisi ya riƙe hannun wannan kafiri, shi zo mu je. Sai da aka shigar da shi masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ganin Sayyidina Aliyu sai ya ga kama, ya ga irin nutsuwan shi da irin sufan shi, ce kai, da gani wannan shi ne wannan annabi. A ko ya tafi da gudu gun Sayyidina Aliyu, wani riƙe hannun Sayyidina Aliyu yana sumbanta, yana ya annaban ƙarshen zamani. Sai ga Sayyidina Aliyu ya ƙara fashewa.
Bai san jimamin rasuwan manzon Allah ake ba, kuma yana cewa Sayyidina Aliyu annabin ƙarshen zamani. Suna jimamin rasuwan manzon Allah. Sai ƙara cewa na zo in musulunta a gurinka. Sahabbai na masallacin kawai da ya juya ya kowa ana ta zubar da hawaye. Sai gane cewa to akwai wani abin da ke faruwa. Ya ce to in ba kai ba ne annabin ba, to na zo dai yanzu a taƙaice dai in musulunta. Sai Sayyidina Aliyu Allah ya sa mishi wani ƙarfin imani har ya iya wannan mutumin magana. Ya ce ni ba ni ne annabin ƙarshen zamani ba, ni ɗan ammunsa ne Aliyu, kuma ni sahabinsa ne, na yarda da cewa shi annabi ne, amma shi annabin ƙarshen zamani ya rasu. In ji Sayyidina Aliyu. Sai wannan mutumin shi ma ko sai fashi da kuka. Sayyidina Aliyu ya mushi wa'azi, ya mushi wa'azi, ya mushi wa'azi. Sai mutumin nan ya ce ina roƙon in akwai wani abu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da za a bani wanda zan dinga mu'amala da abun nan in dinga ganin shi kamar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ya aika ya ce a je wurin Sayyidatina Fatima ta ba da mayafin da manzon Allah yake so in zai hutuba. Da aka kawo wannan, da aka ba Sayyidina Aliyu wannan mayafin, sai ya ba wannan mutumin. Wanda wannan mutumin bayan haka sai ya musulunta. Bayan ya musulunta, musamman nan ya kalla wannan mayafin, ya rungo mayafin nan, ya shinshina mayafin nan, ya murza ko ina da shi. Da ya ɗago kai ya ce bai taɓa jin ƙamshin da ya kai wannan mayafin ƙamshi ba gaba ɗaya a duniya, bai taɓa jin wannan ba saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutumin nan ya ce Allah, in ka ansar musulunci na, ka yarda da ni musulmi ne, Allah ka ansar yana a take ana a take abun wani mutum ya rasu. Kaga sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yasa fa musulunta. Wanda garin yayyagi wanda ya ga Allah ba zai yadda ba, ko yaushe ƙara yawa yake yi, sai gano wannan al'amarin akwai al'ajabi a tattare da shi, sai zai musulunta. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kaɗai muka za mu gano manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da falala mai ɗumbin yawa mai albarka. To kamar yadda muka ce in za a yi magana akan falalan manzon Allah ko akan aminci da wani abu, to sai a cikin duka lokacin ba a yi komai ba. Wanda a maulidi ne mun tsaya za mu ji malaman suke faɗa mana amana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da irin wa'annan abubuwa wanda duk da bakin malaman muke jin wa'annan al'amura. Wanda kamar yadda na ce, jin jarabawan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine a dinga ɗabbaka abin da malaman suke faɗa mana. Saboda yanzu mutum ba ma neman alkhairin yake yi ba, zai ma jira ne sai an ce manzon Allah ya yi. In an ce manzon Allah ma yi, sai ya ga daman yi fa yake yi. Ko ba shi so ya zo maulidi a faɗa mishi kyawun ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tashi ya je gida ya faɗa abin da ba haka ba, a ce ai manzon Allah mai faɗan gaskiya ne. Ba shi zai sa ya koma gida ba a ce ka je maulidin nan, ya ce ai wallahi bai je ba, har da rantsuwan shi. Kuma bayan a maulidi an ce mai manzon Allah mai faɗan gaskiya ne, kaga ya ci jarabawa nan, kaga bai tafi da wata tsaraba ba. Ai tsaraban da zai danka ya koma da shi shine abin da aka faɗa mishi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗabbaka shi. Domin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wannan ɗaukakan da muke jin suna yi, in kana magana ɗaukaka a cikin zamuna, me za a ce maka? Asalin sahaba a zamanin su, sai tabi'u, sai tabi'u tabi'ina. To amma mu sa ina muke ba, mu atba'u atba'u ne, ai kaga mun za a lissafo inda muke, to an mune da in kashin baya kawai nan ba za mu haɗa kanmu da sahabbai ba, saboda abun da muke yi bai kama da wanda sahabbai suke yi ba. Su sahabbai ko manzan Allah bai ce shi kaza ba, duk inda sun ga manzan Allah ya ce wani dan aljanna, sai sun san me yake ya shiga aljanna, su ma su sani su dinga aikatawa. To wace duk in ya ce kaza ba su bi ko wani dan aljanna, amma sai sun yi sun sani har kishi suke tsakanin junansu. Wata rana Ibn Abbas suna zaune a cikin masallaci da sahabbai, sai manzon Allah ya ce yanzu nan wani dan aljanna zai shigo. Sai ga wani mutum ya shigo masallaci Ya yi sallah ya tashi ya fita. Ha? Gobe haka manzon Allah ya ce jibi ma kwana uku. Kaji sahabbai kishi. Sai suka ce ah, to shi mutumin nan ba ma wannan zama fa yake daɗe ba, ko zai sallah na bai fita, amma manzon Allah ya ce dan aljanna ne. To me mutumin nan yake kuwa har ya samu wannan matsayin? Wanda su faɗi sun je yaƙin Badar, kuma duk wanda ya je yaƙin Badar tiket nake yake da shi na aljanna. Amma duk da haka neman wani aikin alkhairi suke yi su yi don matsayin su ya ƙara girma a wurin Allah. Amma yanzu ya zaka ga ake yi, wani shi yana magance wanda yake wani girma ma yake da shi. Tsakanin sa ba ya kishi tsakanin su suke da. Sai Ibn Abbas ce sai ya san me mutumin ne yake yi. Ya shi kadai ne. Sai ya ji Ibn Mas'ud shi ma yana ce mishi kai, ba kai baka ji lokacin da wani Allah ce wannan ajin zai shigo ba? Sai ce kai, a'a mu ɗaya, zan je in tambaye shi me yake yi, na je kai makana za ka je. Ya ce a'a. Ibn Abbas ya ce ni zan je. Ya ce shi zai je. Sai Ibn Mas'ud ya ce a'a ni zan je. Ibn Abbas ya ce Ibn Mas'ud ya ce to wa zai je? Kaga suna kishi, kowa yana son ya san me za a yi me mutumin nan ya zama dan aljanna su ma su aikata. Sai Ibn Mas'ud ya ce to zan kare ka tunda ka ce kai ne na farkon wanda kai wannan tunanin, amma da sharaɗi in ka jiyo me yi ma fa ka zo ka faɗa mun fa dan mi musharaka. Ya ce ba matsala. Ibn Abbas ya tafi gun wannan sahabi ya ce mishi ni banda gurin kwana ne, na zo ne ina neman ka dan zo nan da ni a gidanka. Sai nan mutumin ya ce gashi ka shigo. Ibn Abbas ya ce zai ga mu'amalar mutumin, zai ga mutumin yake yi balantane. Ibn Abbas ya ce zai ga daga mu'amalar mutumin me yake aikatawa har ya koya. Aka yi kwana na farko suka ci abinci, yanzu da yake cin abinci haka yake ci, ya ga bai ga bambanci ba. Na yi bismillah, to me dan wani bambanci wani abu yake yi? Ya ce to kila yana tsayuwan dare ne zai gani ko yana kuma wani abu ne. Ya ga har ya bacci bai karanta komai ba. Aka kwanta cikin tsakiyar dare Ibn Abbas ya tashi ya leƙa ya ga mutumin nan me yake yi. Ya ga mutumin nan baccin shi yake da misharin shi, ya ce ah, to wannan mutumin to shi me yake aikatawa ne? Ce to ni ban ga me ake aikatawa ba. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, yanda a musulunci aka yadda in kai bako mutum ya ce maka shi irin bai samu gidan kwanciya ba, wallahi kuma zo da wani guri kwana uku je a gidanka, ka ba shi ɗan gatari ka ce to Alhaji ga wannan ka dai je ka tashi. Sai tashi in ma gona zai je sai ya je. Kai dai ga ka'idan da musulunci ya ce maka. Har aka kwana uku Ibn Abbas ya ce to shi zai shige ina shi ina shi tafi. Ya ce amma ina da tambaya. Ranar nan muna masallaci, maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani ɗan aljanna zai shigo. Amma ni ban ga wani alama da ke nuna haka ba, wai kai me kake da maza Allah ya ce haka? Ya ce ai ni abin da nake yi, abin da kaga nake yi ne, ina bacci da safe in yi sallah, yanda in ci abinci yadda kake hankali. Ya ce a'a dole akwai wani al'amari. Ya ce ni ɗana na ce maka abin da nake kenan. Ibn Abbas ya ce ka dai tunani ko ɗan yaya ne gila akwai wani abin da kai. Sai ce eh haka ne ɗana, ina kwanciya ba tare da hassada kowa ba a zuciya na ba. In na kwanta ina cire mugun ƙudurin kowa, haka zan waye gari. Ta ce to ai wannan shine dalilin ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka. Ya ce to shi ma daga ranar ba zai ƙara sa mugun ƙudurin kowa a zuciyar shi ba har abada. Kaga sabon musamman ya mago iyalin shi dan ya ji aikin alkhairin wannan shi ma ya aikata. Amma yanzu ka taɓa ganin yayi wannan? Yanzu ko yana ganin wanda yake ya ishi shi gwai, baya son wani ƙara, yana ganin ƙarin ma wani aiki ne. To kaji sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne mazaje, su ne wanda duk yadda aka ce manzon Allah ya au sun su kamanta shi suke yi. Kamar yadda amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, yadda muke jin amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to su ma fa sahabbai suke kamanta wannan. A cewa a wancan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda in ka bashi amana, ka bashi sabon kuɗi, ka bashi tsohon kuɗi. Shi ma a ce alal misali yana da sabon kuɗi yana da tsoho, to ba zai danka maka tsoho ba, na ka zama tsofaffi sai ɗauka sabonka Amma shi ma nashi sababbi ruwa, manzon Allah ba zai wannan ba. Yanda ka zo mishi da tsohuwa da sabuwa, ko shekara nawa za ka yi, ka ce ina kuɗi na, manzon Allah zai miƙa maka sabon kuɗin ka da tsohuwar kuɗin ka gata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma yanzu ne fa ina da ɗan 2,000 tsofaffi, yau kana da sababbi biyu, wato ai duk 1,000 ne, ɗan ba su tsofaffi na ɗan sababbin nashi da ba dai 1,000 ba ne, ai duk darajar su ɗaya kai. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa wannan ba. Yanda ka kawo shi aka zai baka abinka, ba abin da ya faru da su, ba wani cuta a tattare da su. Ba tare ka ce ai yayi kaza, ba daman ka ce haka saboda hakan bai taɓa faruwa ba. Wanda har su kansu kafirai sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amintacce ne. In za su ba da ajiya zai ce a'a, shi za su kai wa, shi mai amana ne. To sun san yadda yake da amana. To baka sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke kamanta wannan amana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin na san kowa a nan ya san Abdurrahman bin Auf. Wanda shi Abdurrahman bin Auf babban sahabi ne a cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da arziki a musulunci, in kai magana arziki, to Abdurrahman bin Auf da Sayyidina Usman bin Affan su biyun nan akwai arziki. Ba arzikin su wajen su ba sa irga, ba irin yanzu ba ne. Kaga mutum duk kuɗin shi in zai yi kyautar gida da kamfanoni sai ya dinga irga, sai kamfani na, kamfanin da nake da shi 700, amma yana ganin in ya ba da ɗaya zai koma kawai ya dinga lissafe lissafe. Amma su ba maganar lissafi, kun bayarwa suke bayarwa, ko yaushe ƙarewa yake. Ka san haka Allah subhanahu wa ta'ala yake, in dai baka fitarwa wai sai ka irga ka ga mudu ne bai ba, to shi ma ka Allah zai dinga maka. Allah sai ya ga idan abin da zai baka sannan ya baka. Amma an kawai bayarwa kake, to shi ma Allah an zai baka, za ka yi mamaki ko baka kai za a yi. Domin Allah ya baka abu, to in ba yana nan kamar akan ka ne, to ka sauke shi ka zuba wani, Allah zai ƙaro wani. Ko bayarwa sai Allah yana ƙaruwa, kana bayarwa Allah yana ƙara. Amma ga abun ka nan gashi kana da shi kenan, ko baka ba wani wani tuni Allah ya ƙara maka. Ga sai ka ba wani ne sai Allah ya ƙara maka wani. To haka kasance Abdurrahman bin Auf mai dukiya a cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda na san kowa zai so ya zama kamar sa, sai yana da arzikin da ba sai ya tsaya lissafa ba, kuma kawai ya dinga kyauta da su. Na san kowa yana son haka. To amma tun da mun ji sunansa, ina ganin ko an magana a kan shi ko dai ko tun da an san sunan shi da kai a ƙale shi. To shi fa abun da ya aikata ya kai wannan matsayin shi ne amana. Amana ya bi. Ko mun dubi amanan nashi, wani zai mai da al'amarin irin wani sauƙin al'amari ne. Amma tun da kwanta cewa za mu dai faɗa duk da ƙarancin lokaci. To shi akwai wata rana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka hijira daga Makka zuwa Madina. Yawancin sahabbai su masu dukiya ne, amma dukansu tun da aka ce manzon Allah zai hijira, kai kalewa suka yi, komai suka kale suka tafi. Wasu da matan nasu da 'ya'yan nasu, sai fa da baya 'ya'yan da matan suke biyo su, amma yanzu su jira su, manzon Allah kawai za su tafi da su. Haka suka sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke. To shi Abdurrahman bin Auf mai dukiya ne mai yawa. To da manzon Allah zai hijira zai tsaya kwashe kwashen dukiyar shi ne ina ya tafi kawai sai garin Madina. Da ya tafi garin Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akai Abdurrahman bin Auf, kai baka zo da komai ba ne? Sai Allah Rasulullahi, na ga za ka taho ne, sai na gwamnati za an kala komai in taho tare da kai. Manzon Allah ce to masha Allah. Sai manzon Allah ya haɗa shi da wani sahabi, ya haɗa su ƴan uwantaka. Domin lokacin da mutanen Makka suka hijira zuwa ga Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƴan uwantaka yake haɗawa. Kila ma kai baka taɓa ganin mutumin, baka ma san daga ina yake ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce da kai da kai kun zama ƴan uwa, kuma ya haɗa ta kenan, kun zama ƴan uwa ba kenan. Ba damuwa wani ka ce ka da san zan yi wa ƴan uwa ne, ba wanda ma ke sakacin cewa wa A cikin su ba wanda ke ma cewa haka. So da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulle wannan alaka, kuma tun da ya kulla ta to ta tabbata kenan, ba magana warwara. To haka al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Sai manzon Allah har Abu Abdurrahman bin Auf, wani sahabi da wani mutum daga mutanen garin Madina don musulunta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah ya haɗa shi da shi, sai ya riƙe hannun Abdurrahman bin Auf, ya ce to wannan gidan shine gidana, dan ya gane duk wani lokaci ya je zai dawo nan ne. Ya ce zan raba gidana rabi, in baka rabi, in ɗau rabi. Abdurrahman bin Auf ya ce masha Allah, na gode. Sai wannan mutum garin Madina ya ce kuma ina da mata biyu, za ka zaɓi wanda kake so, zan baka ita, zan sake ta kai sai ka aure ta. Abdurrahman bin Auf ya ce masha Allah. Sai ce kuma ina da dukiya. Da mutum ne ce zai raba ta biyu, wa Abdurrahman bin Auf rabi, shi kuma ya ɗau rabi. Abdurrahman bin Auf ya ce masha Allah, amma ka san mutum ya ce maka za ka yi kaza, zan yi kaza, sai ka ce mishi amma ka san me wata magana za ka faɗa. Tun da ya ce amma, sai ya ce ni da ka riƙe dukiyanka duka. Ya ce matanka da ka riƙe su. Ya ce ni gidanka ma da ka riƙe, ni ɗaki ɗaya ma ka bani ya ishe. In dai akwai kasuwa a garin nan ka nuna min inda zan je, shi kenan. Domin Abdulrahman bin Auf dama shi ɗan kasuwa ne. To buƙatar shi shine in akwai kasuwa a nuna mishi sai ci gaba da kasuwancin shi. Aka ce mishi akwai, ya ce to madalla. Ana nan ana nan, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai layya. Sai manzon Allah ya ce Abdurrahman bin Auf, na san kai ɗan kasuwa ne, ga wannan dinarin ka je ka siyo min ragon layya. Sai aka ba Abdurrahman bin Auf wannan rago, aka ba shi wannan dinare da na ragon layya. Tafi kasuwa. Ya siyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ragon layya da dinare ɗaya. Yana hanyar dawowa sai wani mutum ya tare shi ya ce mishi, wai kai bawan Allah, wannan ragon na siyarwa ne? Ya ce a'a, na siyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Sai wannan mutum ya ce ga zinare biyu, ka bani wannan ragon. Sai Abdulrahman bin Auf ya sa zinare biyu nan ya ba mutumin nan wannan ragon. Shi kuma sai Abdulrahman bin Auf ya je kasuwa ya siyo wannan, sai siyo rago, sai siyo rago ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zinare ɗaya. Ɗayan zinarin kuma da wannan mutum ya bashi, sai riƙe shi a hannunsa, ya riƙe a hannunsa ci zai kai manzon Allah. Da ya je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, ga ragonka kuma ga zinarinka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi a.
Assalamu alaikum jama'a, da Allah surutun da wasu suke yana shiga cikin dokan da ake, da Allah a yi haƙuri, ku sani muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan, ya kamata mu ba da natsuwa.
To da nan sahabi Abdurrahman bin Auf ya koma sai ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullahi, ga ragonka da kuma zinarinka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kenan su baka kyauta. Sai ce a'a. Manzon Allah ya ce to ga shi ka mun da zinarin da na baka kuma ka kawo rago. Ya ce ai ya Rasulullahi, da na je na siyo maka da zinarin kaɗa, ya rago ba komai ne, zan dawo ne kawai da rago. Sai wani mutum ya ce sai mishi, sai bayan zinare biyu. Sai na sai mishi na ansa zinare biyu da zinare ɗaya na shi maka rago ɗin, kuma ɗan zinare sai na kawo maka abinka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo amanan wannan mutumin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya sa albarka a kasuwancinka. Ai kuma tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mun san a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba hijabi, tafiya kawai take straight. Tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka, daga ranar nan ko me za ka siya wa Abdurrahman bin Auf ya siya, ya ce zai siya, to dole sai ya ci riba. Kai ko kasa ka ibo ka ce Abdurrahman bin Auf nawa za ka shi wannan, ka ba shi kuɗi, ka ce nawa, ka sa mishi kuɗi kuma yadda ya siya, to shi zai sai mu to dole sai ya samu riba. Bai taɓa asaran abu ba. Ko ya ce ya samu abu ya ce zai siyar, wai ka ce ka rage, Sai mutum ya ci zan ƙara maka, sai kuma mutane su dinga ƙara mishi ba tare da ya buƙata ba. Ya zama na a sabon dukiyar shi yayi yawa, yayi yawa, yayi yawa. Sabai kowa ya san dukiyar shi da arzikinsa. Domin in za a je yaƙi, za a ce wa musulmai ba su da dawakuna, ba zai taɓa yiwuwa ba. A take a gurin zai siya duka duwakuna. In ma wata kubbuna ne zai siya su ya ba sahabbai ya ce a je yaƙi. Kaga ba zai tsaya lissafi ba ya ce kai na fa siya duwakuna ga sahabbai ya kai 20, kuma za zai fa zama nasu ne, ko ɗaya ba zan hau kenan, ni ɗaya zan zama ina da shi. Baya wannan lissafin, kawai bayarwa yake. Haka ya zama da shi da Sayyidina Usman bin Affan, haka suke daidai, tafiya suke kawai, bayarwa suke, hidima suke wa musulunci. Wanda da Abdulrahman bin Auf ya rasu, zinare da gatari aka zo ana haƙe shi saboda yadda ya tara zinare, duk lokacin da zai aiki da shi kai yana cewa ne a zo a fitar da shi a ba musulmai. Zai zama na a filaye ba wanda ya kai shi filaye a garin Madina. Kana neman gida, ga fili na nan na baka. Ba ya tsayawa lissa ba ce na ba da fili 5, saura fa biyu kai ba zan ƙara ba kowa ba, wannan kai bayarwa ba sa lissafi. To kamar yadda muka ji, abin da ya sa ya samu haka shine amana. Wannan amanan da ya bi ya yi ta ne saboda yadda suka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi amana. Saboda haka, saboda ƙarancin lokaci, za mu yi dakata a nan, duk da ba abin da muka ce, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce za a yi magana akan shi, magana ne wanda za a gama duka lokacin ba a ce komai ba. Saboda haka waɗanda suka tara wannan maulidi, suka sa maulidin nan ya haɗu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya ma kowa bukatunsa, Allah ba iyaye ƴaƴa shiryayyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara ma annabi wasila da fadila mutaccen Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.